Ko sama da shi, ko sama da sama da shi, ya samu waɗannan littafai. Sai Bukhari ya ce ya kamata a tattara waɗannan a mai da su abu ɗaya. To shine ya sanya wa littafin shi Aljami'u. Sannan sai kuma ya ce as-sahih, matattara ce amma ingantacciya. To kaga ya fara shan bamban da waɗannan. Waɗannan ba su tara abubuwa da yawa ba, abu ɗaiɗai suka yi rubutu a kai. Sannan ba su sharɗanta dole abin da ke ciki ya zama ingantacce ba. Sannan sai kuma ya ce al-mukhtasar, wadda take takaitacciya, min ayyamin rasuli wa af'alihi, ma'ana daga cikin zamanin manzon Allah da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A taƙaice ka ji abin da ya kai Bukhari ya wannan littafi. Da haka duk sanda kake karatun littafin Bukhari, kasancewa duk sanda aka sanya karatun littafin Bukhari ana karantawa, to za a samu kowanne irin saƙo da wani littafi yake ɗauke da shi, amma a taƙaice, saboda dama sharaɗin da yake nan. Kun ji na ɗaya? To Bagawi da ya zo, in ba ku manta ba, a muƙaddimar shi yana yin wata magana cewa yana kwaikwayon su ne ko? To daga cikin malaman da Bagawi ya fi kowa kwaikwaya shine Al'imamul Bukhari da Tirmizi. Ya fi kwaikwayon su su biyu daga cikin waɗannan guda shida. Yanzu wannan kitab da kaji ya kulla, Kitabul Iman ko, Bukhari ya kwaikwaya. Bukhari ya kwaikwaya. Idan ka je ka buɗe cikin ainihin wato Sahihil Bukhari, za ka ga Bukhari ma ya fara da mene? Kitabu Bad'il Wahayi. Bayan da ya kawo farkon wahayi, to sai kuma ya ce Kitabul Iman. To Imam Bukhari shi a nashi tunanin shine kafin a yi imani ai sai da wahayi ya fara sauka. Don haka sai kawo Kitabu Bad'il Wahayi. Ina fata an gane. To ina son ka san Imamul Bagawi da yake sharhi yake yi, ba lallai ne ya zama hadisan da Bukhari ya kawo da ayoyin su zai kawo ba, amma dai dama ya ce yana kwaikwayon su ne. To sai ce Kitabul Iman. To ina son ka kiyaye har wa yau, Kitabul Iman a cikin Kitabu Sharhi Sunna. To sai ka yi tunani, a to me ma'anar kitabu kenan? To anan kitab ya zo da ma'ana ne ta lugha, amma duk sanda ka ji anan ana cewa Kitabul Iman na Al'imamu Ibnu Abu Khaisama ko Kitabul Iman na ainihin wato Al'imamu Harwi, a nan Kitabul Iman abin da ake nufi littafi, littafi da ka sani al-ma'ahud. Amma nan da ka ji ya ce Kitabul Iman ko, matattara yake nufi, domin ai a cikin littafi ne kuma ya ce littafi. To don haka tsakanin kalmar kitab ta littafi da kitab ta nan akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke rabuwa. Dukkan inda ka ji nan an ce Kitabul Iman na Al'imamu Abu Ubaidin Alkasim ibn Sallamin, to nan ana nufin littafi. To amma shi ma me yake nufi a Larabce? Matattara. To amma duk sanda ka ji an ce wane da Allah in ka je kasuwa ka siyo min kitab na Bulugul Maram, ishtarli kitab Bulugul Maram, ka siyo min littafin Bulugul Maram, to yanzu kitab a nan yana nufin littafi. Amma yanzu aka zo aka ce Kitabul Iman, Kitabu Talaq, to anan ana nufin matattara. Yanzu abin da yake so ya ce maka anan, wannan wata matattara ce wadda zai bayyana maka menene imani. Don haka ai haza kitabun fihi bayanul imani, ma'ana wannan wata matattara ce wadda a cikinta za a bayyana ainihin wato imani. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, hudan lil muttaqina, wannan littafi shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka ainihin yadda da abubuwan da ke ɓoye, wa yuqimuna salata, kuma suke tsai da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suke bayarwa daga arzikin da muka basu. Al'ayat, malam ya ce ka karanta ayoyin har zuwa ƙarshe, su ne a cikin Suratul Baqara, wadda ainihin wato ko? Na'am, ita Suratul Baqara ita ce sura ta biyu ko? Wannan kuma ainihin wato aya ita ce aya ta da ta biyu da ta uku. Na'am.
Ina fata an gane. To yanzu a cikin wannan aya da malam ya kawo ya fara ɗaure mana wannan kitab da shi, akwai magana imani ko babu? Akwai. Dubin da ya ce hudan lil muttaqina, ƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allazina yu'minuna, waɗanda suke imani, suke yadda, bil ghaibi, da abin da yake a ɓoye. Na daga cikin abin da yake gaibi mafi girma da ake neman kai imani da shi shine Allah, don baka taɓa ganin Allah ba, ka yi imani da shi. Baka taɓa ganin aljanna da wuta ba, ka yi imani. Baka taɓa ganin lahira ba, ka yi imani. To sai al'imamu Ibnu Jarir na Tabar ya ruwaito wani hadisi sahihi a ƙarƙashin wannan aya. Wata rana Annabi ya ce wasu mutane za su zo nan gaba waɗanda za su samu wata daraja da wani matsayi na imani wanda ku sahabbai ba ku samu ba. Sahabbai suka yi mamaki, ya manzan Allah, mu da muka yi imani da kai a gabanka, ka koyar da mu, ka kai kaza, muka ganka, muka yi kaza. Ya ce ƙwarai. Ya ce waɗannan mutane za su zo su karanta Alkur'ani ne tsakanin bango da bango, ba su taɓa gani na ba, amma sai su imani da duk abin da yake cikin shi. To malamai suna kawo wannan hadisi ne don su ƙara wa wannan aya armashi akan imani da gaibu. Na daga cikin imani da gaibu imani da aljanu, imani da mala'iku. Da aljanu da mala'iku a ɓoye suke. To imani da su na daga cikin imani da gaibi. Saboda haka mas'ala ta imani dole a karantar da mutane. Yanzu ka samu likitoci, galibin likitoci sun kafirce wa imani da aljanu. Galibin likitoci sun kafirce wa imani da cutarwar aljanu. Sai ka ji kullum in suka tashi sai su ce da abu ya samu mutum sai a ce aljani. Wannan shi yake nuna rashin ƙwarewar shi a cikin ilimin likita. Domin a musulunci idan baka ƙware game da ilimin likitanci na ruhi ba, to don ka ƙware da ilimin likitanci na jiki, to malaman musulunci ba ka da bambanci a wurinsu da mai maganin gargajiya. Ɗaliban da muke karatun littafin At-Tibbun Nabawi muna ta karanta, suna jin abin da Ibnul Qayyim yake ne. Don haka dukkan likita ya kamata ya san Ƙur'ani, ya san sunna, ya san aƙida. To a cikin haka zai san akwai aljanu, zai kuma san akwai cutarwar aljanu. Sannan mafi yawancin cututtukan da ke damun ɗan adam suna zuwa ne imma ta hanyar aljani, imma ta hanyar asiri, imma ta hanyar kambin baka. 'Yan kaɗan ne daga cikin cututtukan ɗan adam suke da alaƙa da ɗabi'a da yau da gobe, sanyi ko zafi ko tuntuɓe ko makamantan haka. Har a cikin hadisin Bukhari Annabi ya ce mafi gaggawar abin da ya fi komai kashe al'ummata babu kamar kambin baka. To kambin baka larura ce, tana da alaƙa da ɗan adam, tana da alaƙa da aljanu. Sannan sai sara, aljani ya shiga jikin mutum ko ya buge mutum. Duk waɗannan in aka samar da aƙidar mutum ta fahimci haka, to shine zai gane mafi yawancin cututtuka in suka faru, kafin Annabi ya ce a ci kaza ko a sha kaza ko a shafa kaza, sai ya fara yin addu'a: Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Saboda haka na daga cikin ƙalubale mai girma wanda kullum nake faɗi, musulmi, waɗannan jami'o'i da kuke gani a Najeriya da sauran ɓangarori na duniya ba su ne fa irin jami'o'in da mu 'yan salafiya muke nufin a samar a yi karatu ba. Don waɗannan jami'o'in an cire Allah a cikinsu, an cire tsarin Allah. A da jami'ar Azhar in za ka shige ta sai ka haddace Ƙur'ani, sai ka san ilimin addinin musulunci, sannan za ka je ka fara part 1 ko 100 level. Sai zama daidai lokacin da za ka je ka gama a karatunka a MBBS, ko ka gama karatu a pharmacy, ko ka gama karatu a duk abin da kai karatu, ka ne kana haɗa wannan karatu da ilimin Allah da ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka wayi gari yau saɓanin haka, sai ya zama yanzu ka ji ga magana da nake faɗi, ka je duk wani likita da ka sani, ka je ka yi hira da shi, da ka fara kawo matsala aljanu sai ya ɗauka wannan surkulla ne, wannan rashin kan gado ne, wannan kaza ne, wannan tunani ne irin na mutanen da. Ko an fahimta jama'a? To amma Da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su suna kama da matsaloli na ɗabi'a, amma kuma aljanu ka iya haddasar da su, asiri na iya haddasar da su, kambin baka na iya haddasar da su. Kaɗai mu togaciya guda ɗaya ce a wurinmu, ita ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa da sihirin da aljanin da kambin baka ba sai da izinin Allah. Kenan in dai har Allah ya ba da izini, haka za ta iya faruwa. To in kun fahimci wannan jama'a, hakikanin al'amari, ashe imani da gaibu yana ɗaya daga cikin muhimman aƙidoji waɗanda ya kamata a ba da muhimmanci da su. To sa'an nan wata aƙida dangane da imani da gaibi ita ce ka yadda cewa gaibi Allah kaɗai ya san shi. Gaibi Allah kaɗai ya san shi. To in ka ce a annabi ya san gaibi, ka yi kuskure. In ka kawo misali, to ai kaga wannan abin gaibi ne, gashi annabi ya sani, sai a ce a'a, ai Allah ne ya sanar da shi, kuma daga sanda ya sanar da shi to bai zama gaibi a wurin shi ba. Don abin da yake gaibi shine abin da baka sani ba. In zo in ce maka me ke cikin aljihuna, ka ce baka sani ba, sai na fito maka sai ka ga naira 1 ce. To daga ran nan abin da ke cikin aljihuna ba sunan shi gaibi ba. Ma ghaba anka, bai ɓuyu daga gare ka ba. A ƙarƙashin haka babu wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah, wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka ko manzan Allah bai san gaibu ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To sa'an nan wa yuqimuna salata, masu imani su ne suke tsai da sallah, masu tsoron Allah su ke tsai da sallah, tsai da sallah akan lokaci, tsai da sallah a cikin jama'a, tsai da sallah yadda shari'a ta neme ka. Don haka duk lokacin da ake magana falalar sallah jama'a, ka daina tunanin sallah kawai, a'a, sai sallar da Allah ya aiko annabi da ita. Shi yasa zaka ga duk inda Allah yake umarni da sallah cikin Qur'ani, zaka ga akwai alifun da lamun. Alifun da lamun din wani iri ne a nahau? Lil ahad, lil ahad zihni, ma'ana sai waɗanda suke sallar, sai waɗanda suke sallar. To haka ce wace irin sallah, sai a ce irin wadda annabi ya zo da ita. Allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsai da sallar. Sallar wa? Sallar annabi. Don as-salat, alifun da lamun da aka kawo to ma'arifa ce, yana sanar da, yana faɗakar da wata irin sallah, shine an yi identifying shi. Don haka cewa the prayer, the worship, to wane iri? Wanda annabi ya zo da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Jama'a ku fahimta, don waɗannan suna daga cikin haƙa'iq da ba a tsaya ana fitowa da su. Ya zo cikin hadisi sahihi da al'imamu Ahmad da Muslim suka fitar, annabi ya ce duk musulmin da musulmi 40 suka tsaya a gawar shi suka yi mata sallah, ba sa shirka da Allah, to ceton shi ya tabbata, Allah zai cece shi, Allah zai karɓi addu'ar da suke yi. Yanzu wannan hadisin na daga cikin abin da yake nuna mana muhimmancin musulmi da yawa su taru a wurin gawar sallah. To kullum haka ake mana wa'azi, amma ba a kallon ɗaya ɓangaren na hadisin. Waɗanne irin musulmin? Waɗanda ba sa shirka. Ashe akwai musulmin da suke shirka. To da wannan ne za ka gane ashe waɗanne irin musulmi ne ake zuwa ake gayyatowa in an yi mutuwa. Musulmi masu imani da aƙida ta gari waɗanda ba sa shirka. In ba haka ba, duk gari kaza inda za ka tara su siyowa na sallah, amma suna da'awar musulunci, sai dai kaico suna shirka ko, to duk falalar da ake fata na sallar gawa ba za ta tabbata ba, don sharaɗi ne annabi ya kafa a cikin hadisi. To in kun fahimci wannan da kyau jama'a, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda suke tsayar da sallar da Allah ya aiko annabi da ita. An fahimta jama'a? To yana daga cikin tsayar da sallah ka yi establishing sallah a cikin gidanka. Ma'ana establishment na sallah a cikin gidanka ba wai a koma ana sallah a daina sallah a masallaci ba, a'a, Ka tabbatar da cewa 'ya'yanka da matanka da duk waɗanda suke ƙarƙashinka suna kula da sallah. Wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ko aiki mutum ya zo yi gidanka, shara, wanke-wanke, leburanci da sauransu, ko akwai haƙƙin ka faɗakar da shi, ka umarce shi game da yin sallah. Balle a ce ita ce kuka ɗauko take dafa muku abinci, shi yake muku wanki, ita take muku wanke-wanke, a an kawo shi riƙo ne. Lallai ne ku kiyaye wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a cikin wannan aya da cewa wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma kai ka daure akan yinta, domin in ka umarce su kuma kai ba ka yi, to an yi tufka da warwara, ba za su yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya yabi wani annabi cikin annabawa, shine wa? Shine Yahaya. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiyya. Yana umarnin iyalan shi da sallah, yana umarnin iyalan shi da yin zakka, don haka sai ya samu yarda a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, kana fatan Allah ya albarkace ka kai da kanka, kana fatan Allah ya albarkaci gidanka a yanzu, kana fatan Allah ya albarkaci iyalanka da za su zo nan gaba, zurriyarka, to a sami establishment na sallah, a samu tabbatar da sallah tun daga zuci har gaɓoɓi. To amma kun ga wannan maganar, wallahi tallahi tana da wahala, saboda Allah bai ɓoye ba, sai da ya fayyace a cikin Alkur'ani ya ce me? Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Tana da wahala ita sallah, kula da ita, tsayar da ita, ba ta muhimmanci yana da wahala sai ga mutanen da Allah ya zuba musu tsoron shi. Saboda haka jama'a, mu samar da wannan a cikin gidajenmu, a cikin anguwanninmu, a cikin masallatanmu, mu ga yadda rayuwa za ta yi albarka. Sannan mu koma mu yi tsokaci dangane da rikicewar rayuwa, mu duba mu gani bai da alaƙa da rikicewar sallah kuwa? Saboda Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin babin daidaita sahu, Anas ya iso Madina, ka kira sallah, ya shigo masallaci, ana idar da sallah sai ya fita masaukin shi, je koma, sai fashe da kuka lilis. Gashi dattijo, lokacin ya manyanta, ya wuce shekara 100. Ka zo aka taru, wannan dattijo lafiya? Ya ce wallahi ba duk abin da manzon Allah ya bar mu a kai, ba ga kun canza komai ba, kuna yin komai daidai, amma abin da ya taya min da hankali shine ba kwa tsai da sahu, ba kwa tsai da sahu, wannan shine ya tayar min da hankali. To matsalar tsai da sahu, kai ka je ka saurari jeren giyar kasusuwan da ne na sanya musu a daidaita sahu, ka ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya saba zukatanku. Annabi yake cewa ina ganin shaidanu suna shiga tsakankanin sahuhuwanku kamar yadda 'ya'yan tinkiya suke wucewa, ma'ana ɗan tinkiya komai ƙanƙantar huda zai iya saɗaɗawa ya wuce ko? Annabi ya ce haka na ga shaidanu suna wasanni a tsakankaninku. To jama'a, me yasa ba za a tsaya a yi tsokacin cewa mewa abin da yasa tattalinmu ya rikice, siyasar mu ta rikice, rayuwar mu ta samu matsala, komai namu ya samu matsala saboda an yi sakaci ne game da sallah ba? Shin malamai nawa ne suke ba da muhimmancin koyar da sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malami nawa ne zai ga ɗalibin shi ya yi sallah ba irin ta Annabi ba ya mishi tsawa? Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ga ɗan shi yana sallah, sai gan shi ya yi zaman raƙumi, zaman iqa'a, ya zauna akan diga-digan shi a zaman tahiya. Sai ce me yasa kake? Sai ce baba na ga kana ne. Sai ce ni ma kafafuwa na ne ke ciwo, ba su iya ɗauka ta, so ba sunna ba ne. Abu Sa'idin al-Khudri, hadisin shi ya zo cikin Sahihi Tirmidhi, Sunan Tirmidhi. Hassan jikan Annabi yana sallah, da ya zo zai sallah sai ya kulla gashin shi a ƙeya. Abu Sa'idin sai ya durƙusa sai ya kwance mishi. Hassan yana matashi sai idar da sallah cikin fushi, wane ne ya kwance mini? Sai ce ni ne. Dan me? Sai ce kakanka ne ya hana, kakanka ne ya hana. Annabi ya hana nannaɗe gashi ko ƙulla gashi a cikin sallah Ko kuma nannaɗe tufafi. Ba a nannaɗe ƙafar wando, ba a nannaɗe hannu, ba a nannaɗe malin malin. Duk wani tufa ana sakin shi a yadda yake ne a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To kun ga duk waɗannan fa suna daga cikin abubuwan da ya kamata a sa ido a kula game da sallah. Yaya ladanan mu ke kiran sallah? Suna kiran sallah akan lokaci? Kiran sallar su ya dace da sunna? Yaya masallatan mu suke? Sun dace da sunna? Yaya mata suke sallah? Yaya in an zo, yaya? Duk sai an yi bincike game da wannan. Allah yana cewa ne wa yuqimuna salata. Masu tsoron Allah su ne waɗanda suka yi imani da gaibi kuma suke tsai da sallah. Haka ina son ku gane, duk lokacin da ka ji wata doka ta zo a ƙur'ani ko kar kai mata fassarar gargajiya, shine ka ɗauka yadda kake yi to shine yadda Allah ya ce, sai kai ka tsaya ka gyara wa kanka zama. Shin da Allah ya faɗi wannan falalar ta sallah, Annabi ya taɓa yin sallah? Eh. Yaya Annabi ya yi sallah? To yaya kwatankwacin sallah ta ike da na Annabi? Allah ya faɗi falalar azumi, to ba wai in na ji falalar sai in Allahu akbar, Allah ya sa da mu a ciki. A'a, kafin haka sai in tsaya in ga Annabi ya yi azumi. Eh, yaya Annabi ya azumi? To yaya alaƙar azumin Annabi da nawa? Jama'a, kuna fahimta ta da kyau? To kun ga daga nan za ku gane ashe waɗannan ibadoji da muke yi, jama'a, ba ibadoji ne na gargajiya ba. Don akwai wata rana a tarihin kakanninmu wadda suka karɓi addinin nan. Kenan kafin su karɓa su ba musulmi ba ne. To daga ran da suka karɓa ya ake yi? Ko kun fahimta, jama'a? Masu wa'azi ne suka shiga wani ƙauye, jama'a, za su yi wa'azi. Tun zamanin Sardauna da mutanen ƙauyen suka musulunta ba su sake ganin musulmi ba, ba su sake ganin malami ba. Kuma a nan Najeriya ta Arewa ne, a nan cikin jihar Bauchi. Me ya faru? Limamin garin ne ya shiga cikin gari a guje na cewa, "Jama'a, ku zo, ga musulmi sun zo, yau za a yi musulunci." Me yake nufi da musulmi masu wa'azi? Me yake nufi da za a yi musulunci, za a yi wa'azi? Ta abin da za ka tambaya, liman ne yake faɗin haka, da kafin waɗannan mutanen su zo, liman, me kake wa jama'a? Tun da Sardauna musuluntar da su, ba su sake ganin musulmi ya zo musu ba. Yau ga masu wa'azi sun zo, yana murna, yana tsalle, yana, "Ku zo, ga musulmi sun zo, za a yi musulunci yau." To sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Bukhari da Abu Dauda suka ruwaito, suna yawo masallaci masallaci ne suna karantar da sallah. Suna cewa, "Mun zo daga wurin Annabi ne da gaskiya. Annabi ya ce sallah kaza mu yi lokaci kaza, kuma Annabi ya ce mu yi sallah irin tashi." A yau in kana sallah irin ta Annabi, za su zarge ka, za su zage ka, za su cire ka daga limanci, za a ƙi jininka, za a ɓata maka suna. In ka tambaye su, su kuma tasu sallar daga ina suka samo ta, ba su da inda za su danganci zuwa ga. Amma kai ka zo da ita daga Annabi, ana faɗa. To saboda haka da'awa salafiya, jama'a, da muke kira zuwa gare ta, ba muna cewa ne a yi sallah kaɗai ba, a muna cewa a yi sallah irin ta Annabi. Da'awa salafiya ba muna cewa ne a yi karatun Ƙur'ani ba kaɗai, muna cewa a yi karatun Ƙur'ani irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da'awa salafiya da muke kira a yi zikiri, a yi salati, muna cewa ne a yi zikiri, a yi salati irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk lokacin da ka ji muna wa'azi cewa zikiri na da falala, azumi na da falala, aure na da falala, muna nufin irin wanda Annabi ya umarni da shi. Don haka da ni da kai sai mu dubi namu ibadojin, sun yi kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Allah ya ce wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sannan kuma suna ciyarwa daga arzikin da muka ba su. Me ake nufi da arziki a nan? Dukiya, abinci, kuɗi, yanayi na wadata. To abin da ake nufi da ciyarwa a nan ba bayar da abinci kaɗai ba, a biya wa masu bukatu bukatu. To kaga a nan yanzu in ka ɗibi dukiya ta haramun kai sadaka da ita, ba za ka samu wannan falalar ba, ba za ka shiga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum, domin ba Allah ne ya azurta ka ba a nan, kai ka azurta kanka. Inna Allah la ya'muru bil fahsha.
Allah baya azurta mutum da ƙazamiyar dukiya. A ƙarƙashin wannan, hatta yadda za ka nemi dukiya sai ka je ka binciki yaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. To kai da kake kasuwanci, kai da kake ma'aikacin gwamnati, kai da kake neman a naɗa ka shugabancin siyasa, kai da kake ɗan boko, injiniya ko lauya, ko ka san cewa Annabi yana da ta cewa game da abin da ke zuwa bakinka? Ka san abin da kake shigarwa cikin gidanka a cikin jakunkuna? Ka san kuɗin da suke shiga cikin akaunt ɗinka da waɗanda suke fita? Annabi yana da ta cewa a kai. To don haka mu 'yan salafiya ba muna cewa mutane ku nemi kuɗi ba ne, a muna cewa ku nemi kuɗi a bisa hasken yadda Annabi ya ce a nemi kuɗi. Don Annabi ya nemi kuɗi, Annabi ya kashe kuɗi, Annabi ya yi mu'amala da kuɗi. To yaya Annabi ya yi mu'amala da kuɗi? Abin da mu 'yan salafiya muke kira kenan. Da haka duk lokacin da ka ji mu 'yan salafiya muna wa'azi game da falalar ciyarwa, muna maganar ka ciyar da kuɗi waɗanda suke na halal ne. Amma in ka je ka ɗibo kuɗin haramun, to wannan ba su daga cikin falalar ciyarwa da muke wa'azi. Don haka falalar wa'azinmu ba da kai muke ba. To a ƙarƙashin wannan mataki na farko, dole ne malamai su zama ulama'ur rabbaniyuna. Malamai su yi tarbiyyar mutane da abin da Allah ya ce, kamar yadda Allah ya ce, walakin kunu rabbaniyina. Ku zama malaman Allah, ku yi tarbiyyar mutane. Idan mutum ya ɗibo dukiya ta haramun, kuna da yaƙini ta haramun ce ko malamai, ya zo zai gina muku masallaci ko makaranta, ko zai ba ku kujerun aikin hajji, ko ya kawo zakka, kada ku karɓa. Abin da Alkali Abubakar Mahamudu Gumi, wani babban attajiri kenan a ƙasar nan, ya kawo kuɗi ya ce ga zakka. Abubakar Gumi ya ce a'a, ba za a karɓi zakkarka ba saboda kuɗinka akwai ƙazanta a ciki, domin kana dakon giya da motocinka. Shin malamai kuna yin irin haka ko kuwa duk dukiyar da aka kawo karɓe kuke? Saboda haka ku bambance tsakanin malaman ahalus sunna da 'yan acaɓa, ku rinka bambancewa. So cewar ni malamin ahalus sunna ne, cewa ni ɗan salafiya ne, ba a nan take ba. Yaya ne gaskiya yadda kake? Yanzu duniyar zamanin Abubakar Gumi da duniyar da ta biyo bayan zamanin shi ta tabbatar da cewa shi malamin ahalus sunna ne. Karanta Ibn Rajab a cikin sharhin Arba'una Hadis, Jami'u Al'ulumi wal Hikam, ya ce malamai sun ce daga cikin fassara ahalus sunna shine wanda yake cin halal. Daga cikin malamai akwai waɗanda aka tambaye su waye ahalus sunna, sai suka ce wanda yake lura da halal kaɗai yake saka a bakin shi, shi yake kira ahalus sunna. Don haka kaga ba su ce dogon gemu ba, ba su ce ɗagaggen wando ba, ba su ce jilsatul istiraha ba, ba su ce runguma hannu a sallah ba. A nan an dubi ahalus sunna ta hanyar wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasu wa ghudhiya fa anna yustajabu lahu. Kaga wannan ba zai zama ahalus sunna ba. An ciyar da shi haram, an shayar da shi haram, an tufasashe shi haram. To saboda haka ku masu kuɗi da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah. Idan malamai sun yaudare ku, ku daina yaudaruwa. Wani sahabi ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, Annabi ya ba shi ansa, sai ya ce to kaji, wannan ita ce amsa. In mutane sun tambaye ka, in ma'ana duk malamin da ya gyara maka dukiyar da kai ka san ka same ta ne ta hanyar rashin halacci, ka tabbatar bata gyaru ba, ya yaudare ka ne. Saboda mutane suna sata miliyoyin kuɗaɗe, kuɗaɗe in trillions, a rasa ina suka yi. Amma a daidai lokacin waɗanda ake tuhuma jama'a, sai kuma kaga sun ɗibi wasu malamai sun kai su Makka, sun tafi su yi umara. Idan ka binciki malaman nan, kuna da masaniyar waɗannan suna daga cikin waɗanda ake tuhuma? Sau da haka in su malaman sun sani sun take sani, kai karka take saninka. Idan ka ci da ɗanka dukiyar haram, matarka ka ci da ita dukiyar haram, Allah zai kwashe wa gidanka da zuriyarka albarka gaba ɗaya. Saboda gidanka duk wanda ya ɗaga hannu Allah ba zai amsa ba.
Allah yana mamaki ne ma, ta yaya ma za a amsa wa addu'ar wanda aka ciyar da shi, aka shayar da shi, aka yi mai tufa ta haram, sannan kuma ya girma ya ci gaba da cin haram. Saboda haka ku kiyaye da Allah yake yaban masu imani a nan. Ka taɓa gina masallaci, ka taɓa gina makaranta, ka kai 'yan uwa da abokan arziki aikin hajji, ka sai musu ragon suna, ka sai musu ragon layya. Amma tsakaninka da Allah ka dubi ina ne ka samu waɗannan kuɗaɗen. Idan ka same su ta hanyar halacci, ka fi kowa sani, domin Annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal ƙarara take, haram ƙarara take, amma a tsakaninsu kuma akwai abubuwa masu rikidewa, kamar halal, kamar haram. Sai Annabi ya ce famanittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Duk abin da ya rikita ka, ka kasa gane halal ne ko haram, sai manzo Allah ya ce wannan sunan shi mai rikitarwa. Sai Annabi ya ce in kana so ka kuɓuta da addininka da mutuncinka, to ka kauce wa wannan abun mai rikici kamar yadda ka kauce wa wannan abun wanda yake haramun. Sau da haka 'yan kasuwa kowa ya tsaya ya duba. Sannan talakawa masu ƙananan sana'o'i, kina sai da kalanzir a cikin gida, kana sai da goro a baka, kina ɗaura sukari, kana sai da magi, wallahi duk lokacin da ake maganar dukiya haramun, ka daina cire kanka, ka tsaya ka duba ka gani. Wannan yaron da aka aiko shi, kaga cewa yaro ne, don haka ka bashi canjin da bai kai ba. Wannan tsohuwa ka ganta bata iya lissafi ba, don haka ka ɗauki kuɗin da ba haka ba ka bata. Maciyin haramun ne kai, baka da bambanci da wancan da ya ci miliyoyi. Shiga kasuwa ba tare da ilimin kasuwanci ba, shi ma cin dukiya ne ta haramun. Yin aikin gwamnati ba tare da sanin menene Allah ya ce game da aiki ba, akwai hukuncin ijara. Kaje duk wani malamin fiqhu, duk wani littafin hadisi, ya san ka'ida dangane da ujra da ijara da isti'ijar. Dillali, akwai hukuncin simsara a cikin musulunci, dillanci. Kana dillancin filaye, kana dillancin gonaki, kana dillancin gidaje, shaddoji da atamfofi kake, a'a, 'yan mata da zaurawa kake dillanci. Shari'ar musulunci ta kawo. Ɗan acaɓa, akwai babi sukutun da guda a cikin Sahih Bukhari game da hukuncin acaɓa, saboda sahabbai da tabi'ai su suka fara yin acaɓa da jaki da alfadari da doki. Akwai hukuncin yana nan. Don haka talakawa, in kuka ji ana magana akan mai tara dukiyar haramun, ku daina celebration, ku daina murna, ka tsaya ka gani, wai wannan dukiyar ka ci ta da halaccinta? Ko kun fahimta jama'a? Na daga cikin cin dukiya da halacci, idan ni tela ne aka kawo min taguwa da wando in ɗinka, in sa botur, in goge, in ninke. Na ɗinka, na sa botur, amma ban goge ba, a halin an yi za a bani ₦1,000, dole ne in cire kuɗin gugan nan mayarwa da mutumin nan. Idan na sake kawai ya karɓa ya tafi, cewa to ai shi kenan yana gaggawa, a'a, marmaza mayar mai. Dan me kake tunani lokacin ya miƙo min ₦800, gaggawar shi za ta sa in ƙyale shi? Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kai kafinta ne, wani irin katako aka yi za ka sanya a teburi? Gado da aka baka kai, ke da kike siyar da kaza, abinci ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shiga cikin kasuwar Madina, sai manzan Allah ya danna hannun shi ciki, sai ya ji laima, sai ce ya sahibu ta'ama haza, me haka? Sai ce asabatu sama, ruwan sama ne ya manzan Allah. Sai manzan Allah ce wa halla ja'altahu fawq, ya baka sa a sama ba dan kowa ya gani? Sai Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, wanda ya mana magudi, wanda ya mana dumari baya tare da mu. Ina masu sai da fetur? Kalanzir ya fi araha fiye da fetur. An samu zamani irin wannan. Sau da haka sai a ɗibi kalanzir sai a kunzuma a cikin fetur, sai ka je ka sanya mota ka, sai ka kama daji sai te knock. Yan kwanta-kwanta dama suna jiran wane ne, shikenan sai su fito. Ku kiyaye. Don haka wannan matsala ta cewa ɗa ya je ya samo kuɗi, ya zo yana ta gina wa iyayen shi gidaje, yana ta yi musu kaza, ana ta shi mishi albarka, a tsaya a duba ina ne ya samo waɗannan kuɗin.
Don mutane galibi ba sa irin wannan. Yaro ne ɗan tsigigi ya taso, ya je ya yi yar diploma shi a nan nan poly, ya je ya fara aiki, bayan kwana 2 yana ta siyan tafka tafkan gidaje. Wallahi jama'a, mahaifin shi har buga misali yake yi, yake cewa kun ga karatun boko mai albarka kenan. Amma ya ce karatun boko irin na su Albani tun ana yi lokacin mushan har yanzu ba a da ko kwabo. Wallahi kalmar da yake faɗi kenan. Ran nan sai EFCC suka zo suka ritsa shi. Shikenan kuma sai aka zo aka ce sharri ne. Ai dama haka ne, sharri ne. Shikenan. To ku ji tsoron Allah. Abin da za ka sa a bakinka ya zama halal ne. Ƙarya a cikin kasuwanci, rantsuwa a cikin kasuwanci, duk suna daga cikin hanyoyin tara dukiya ta haramun. Ta iya yiwa ka ce to wannan wa'azi in aka bi shi waye zai samu dukiya? Wallahi al'azimi, matuƙar Ƙur'ani da sunna suna nan ko, to akwai guidelines, akwai ƙa'idoji na neman dukiya. Duk yadda duniya ta rikice yanzu, musulmi ba sa sallah? Ƙur'anin da ya ba da labarin yadda ake sallah shi ya ba da labarin yadda ake kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. To mecece riba? Ƙur'ani ya bayyana riba, hadisai sun bayyana riba. Ka je wurin malamai an koya maka? Yadda kake neman a ɗauke ka aikin custom ko immigration ko police ko soja, kana zuwa kuma ane maka bitar abubuwan da ya halatta da abubuwan da ba su halatta ba? Wa qala Allahu azza wa jalla, kuma Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce, inna dina inda Allahil islam. Kaɗai addini sananne a wurin Allah shine musulunci. Wannan ita ce aya ta 19 cikin Suratu Ali Imran. A cikin aya ta 3 cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce, wa raditu lakumul islam dina, musulunci kaɗai na yarje muku a matsayin addini. A cikin aya ta 85 a cikin Suratu Ali Imran Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda di ya kama wani abu a matsayin addini in ba musulunci ba. Ku ji jama'a, yanzu ba sunan ƙungiyar ne matsala ba, ba sunan ɗariƙan ne matsala ba, ba sunan movement ɗin ne matsala ba, amma what is the content of the movement? Menene ake a cikin ƙungiyar? Musulunci ake yi? Shikenan yayi. Don abin da ike musulunci ne, ko ba a kira shi musulunci ba, musulunci ne. To wa man yabtaghi ghairal islami dinan, wanda ya kama wani abu ba musulunci ba ya mai da shi addini, falan yuqbala minhu. Allah ya ce fau fau fau, sam ba za ta yiwu ba a karɓa mishi. Ƙarashin aya shine wa huwa fil akhirati min al khasirin. A ranar lahira kuma yana daga cikin waɗanda suka yi asara. A nan duniya duk abin da yake ba za a ansa ba, ranar lahira kuma zai yi asara. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka sanya mutum a cikin kabari, musulmi, sai a tambaye shi, man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka? Me addininka? Waye ubangijinka? Mutumin da aka aiko muku, me zaka ce game da shi? Wani aiki ka yi? Tambayoyi ne guda huɗu kwarara. Man rabbuka, manzon Allah ya ce mumini sai ce ubangiji na Allah ne. Wa ma dinuka? Musulunci shine addini na. Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Mutumin da aka aiko muku, me zaka ce game da shi? Wa ma amaluka? Me aikinka? Amsa: Allah ne ubangiji na, musulunci shine addini na. Mutumin da aka aiko mana, kuna nufin Muhammad? Sai su ce eh. Me zaka ce game da shi? Sai ce huwa rasulullah, manzon Allah ne. Ja'ana bil bayyinat wal huda, ya zo mana da bayanai da hujjoji da shirya. Fa'amanna, muka yi imani. Wattaba'ana, muka bi. Sai su ce wa ma amaluka? Me aikinka? Sai ce qara'atul qur'ana, na karanta qur'ani. Fa'amantu bihi, na yadda da shi. Wattaba'tuhu, kuma na bi shi.
Sai su buɗe mai hagu da kabarin shi, sai hangi wuta, sai ya tsalle, sai su ce, "A'a, saurara, kaga mazauninka kenan da baka iya amsa wannan tambayar ba, amma yanzu tun da ka iya amsawa." Sai kuma su juya da shi dama, sai a buɗe mai, sai hangi aljanna, sai a ce, "Kaga gidanka nan yanzu." Sai ce, "Ku bari in je in faɗi a gidanmu cewa na samu aljanna." Sai su ce mishi, "Nam salihan, kwanta, kai mutumin kirki ne, shikenan, ta gyaru." Annabi ya ce kafiri ko munafiki. To kafiri dai dama ba cikin musulmi yake, munafiki kuma cikin musulmi yake. Sai ka duba, kana daga cikin munafukai waɗanda kake baƙin ciki da ci gaban musulmi da musulunci? In wannan siffar ta tabbata gare ka, kai munafiki ne. Musulmi sun ci gaba, musulunci ya ci gaba, ya kake? Kana jin daɗi? Kai mumini ne. Amma musulmi sun ci gaba, musulunci ya ci gaba, kana baƙin ciki, kana makirci, to ka tuhumi imaninka, kai munafiki ne. Annabi ya ce in aka tambaye shi, "Man rabbuk?" Sai ihu, "La adri, ban sani ba." Ihu. "Wa ma dinuk? Menene addininka?" Sai ihu, bai sani ba. Duka sai su ɗauki guduma, sai su kwaɗa mishi a tsakanin kunnen shi da ƙe shi, sai dargaje, sai su ɗaga shi. Haka zai rinka roƙon Allah, "Rabbi la tuqimis sa'a, ya Allah, karkai tashin duniya," saboda me? Ya san aka tashi kiyama musibar za ta fi wannan. To jama'a, ka duba ka gani, su tambayoyin ba su da matsala, amsar ba ta da matsala, amma ka san inda matsala take, ita ce dangane da imaninka. Kai mumini ne? Kai kafiri ne? Kai fasiki ne? Allah ya ce, "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Muminai Allah yana tabbatar da bakin su duniya da lahira. A fasikai Allah na rikita su tun daga duniya har lahira. To ku kiyaye jama'a, babu wani addini sai musulunci. Don haka matsala ba a cikin ƙungiyar da ka sawa, ka ce ƙungiyar ka sunanta Izala, ka ce sunanta Fitiyanu, ka ce sunanta Shababu, ka ce Ahababu, nan ba nan ne matsala ba. Amma me ake a cikin Izala? Me ake a cikin Shababu? Me ake a cikin Ahababu? Musulunci ake, shikenan. Ka ɗauki musulunci shine addini. Amma me ake a cikin Izala? Me ake a cikin Shababu? Me ake a cikin Ahababu? Ushaku me suke yi? Ana bidiya a cikin Izala? Ana bidiya a cikin Ushaku? Ana bidiya a cikin kaza? Wallahi da wannan ne Allah yake hukunta ku. Saboda haka ba suna ba ne, fa innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Makanta a wurin Allah ba ta ido ba ce, makantar zuci ce. Don haka a wurin Allah ba sunan ba ne. Kun ce wa kanku kaza, amma me kuke yi? Musulunci, shikenan. Kun ce wa kanku kaza, amma kafirci kuke, shikenan, ba ruwan Allah da sunanku. Don haka wa man yabtaghi ghairal islami dinan, wanda di ya kama wata hanya ba musulunci ba a matsayin addini, falan yuqbala minhu. Kaga a kabari can, idan aka ce wane ne ubangijinka, in ka faɗi sunan mahaifinka wuta zaka, in ka faɗi sunan annabi wuta zaka. In aka ce maka wa menene addininka, in ka ce Izala wuta zaka, ɗariƙa wuta zaka, salafiya wuta zaka, Shi'a wuta zaka. Sai ka ce al-Islam. Don ba wani addini a wurin Allah sai me? Sai al-Islam. Amma waɗannan sunaye da kuka sanya wa kanku sunaye ne na ku bayyana me kuke ƙoƙarin yi, to ya zama abin musulunci ne. Amma in aka je kabari, to manta da kai ne ɗan kaza, manta da kai ne kaza, ka riƙe kai ne musulmi. Huwa sammakum almuslimuna min qabl wa fi hadha. Tun da Allah musulmi ya kira mu a addinan da, masu irin wannan aƙidar sunansu musulmi.
A cikin wannan addinin na Manzan Allah, sunan masu bi musulmi. Ka kiyaye, Annabi Yusuf annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, ka ce kuma me? Tattaɓa kunnen annabi. Duk duniya ba a taɓa samu ba, kuma ba za a samu mai daraja irin tashi ba. Ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Na shi kanshi kuma annabi, amma da ya zo mutuwa, ji abin da yake cewa: "Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Allah, ka bani mulki, Allah, ka bani ilimin fassarar mafarki. Ya Allah, kai ne mahalicin sammai da ƙasa. Allah, arzikin da nake so kai mun, ka ɗauki raina ina musulmi. Saboda haka ku kiyaye jama'a, duk wani suna da za a laƙana muku ko, ka sani da cewa musulmi shine sunan addininka, musulunci shine sunan addinin, kai kuma sunanka musulmi. To ka yi ƙoƙari ka mutu da wannan, ka yi ƙoƙari ka tashi da wannan. Sannan duk wani abu da kuka taru kuke yi ko ka keɓe kake yi, ka duba ka ga wannan abin sunan shi musulmi, ai sunan shi musulunci, to ka ci gaba da yi. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan, wanda duk ya kama wani abu a matsayin addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Al-Imam al-Baghawi ya ce: akhbarana Abu Tahirin Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali Buya الزراد البخاري، أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي، حدثنا أبو سعيد الهيثم بن كليب ابن سريج بن معقل الشاشي، أنبأنا أبو أحمد عيسى بن أحمد القسقلاني، أخبرنا يزيد بن هارون، أخبرنا كهمس بن الحسن، عن عبد الله بن بريدة، عن يحيى بن يعمر قال. Kun ji wannan isnadi. Al-Imam al-Baghawi ya samo shi daga malamin shi mai suna al-Imam Abu Tahir. Wane ne Abu Tahir? Shine Malam Muhammad dan Aliyu dan Muhammad dan Aliyu Buya. To ku kiyaye, ku natsu anan. Malaman hadisi idan suka zo kan wani suna na Farisawa wanda yake karewa da wai, to malaman hadisi ba sa faɗin wai. Ku kiyaye. Da haka malaman hadisi inda sunan Sibawaihi zai zuwa isnadi, ba za su ce Sibawaihi ba, sai dai su ce Sibawayya. Ba sa faɗi, domin ma'anar wai da Farisanci shine kururuwa ta shedan ko muryar shedan, mummunar kalma ce. To malaman hadisi suna tsarkake bakinsu ko isnadodinsu. Don haka ku kiyaye, malaman hadisi sun kai matuƙa idan suna ya zo da Buwai da Rahawai da Sibawaihi a isnadi, sai su canza shi, sai su mai da shi Sibawayya, Rawiya, Buwayya. Don haka wannan nuska da take hannuna ta Sharhu Sunna tare da bugun Almaktabul Islami, tahqiqin su Zuhair Shawish da Shu'aibul Arnaut, da suka tashi sai suka rubuta ta a yadda malaman hadisi suke ainihin karantawa kuma suke faɗi. Amma wannan nuska ta Darul Hadisi ta ƙasar Masar, da suka zo wannan wurin sai suka rubuta ta saɓanin yadda malaman hadisi suke karantawa, sai suka rubuta wannan wuri da Buwai. To na yi muku bayani, ko da Buwai ne a wurin a rubuce, in ka zo kaka ce Buwai, sai dai ka ce Buya. Haka malaman hadisi ke karanta dukkan suna irin wannan. Ina son ku natsu tukuna ku fahimta. Ko da Buwai ne a wurin, idan a cikin isnadi ya zo ko, to sai ka mai da shi Buyatu. In a rubutu ne ko, Har ka ɗiga takuri ɗin ya zama Buyatu. Don haka Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawaihi, haka sunan yake. Amma malaman hadisi ba sa faɗin shi haka, har sai suka mayar da alamar wane ba malamin hadisi ba ne suka ji ana maganar hadisi ya ce Rahawaihi ko Buwaiha, sai su ce ba malamin hadisi ba ne, ɗan takife ne. Ku karanta a nan ƙasa, gashi ya ce dubita fil asli, a asalin Sharhu Sunna, rubutun hannu, sai aka ga an wasalce bisukunil waw, bisukunil wawi, wawu ɗin nan an yi mai ɗauri, wa fatihil ya, ya ita kuma an yi mata ainihin fataha. Kun gane? Ba ɗin an yi mata damma, wawun an ɗaure shi, ya kuma an yi mata fataha. Shine mai Buyatu, Buyatu. An gane? Kama yantiqu bihil muhaddisuna, kamar yadda malaman hadisi haka suke ainihin furuci da shi. Li'annahum, domin su malaman hadisi, yakrahuna qawla wai, suna kyamar faɗin wai, kama ya na fi Rahawaihi, kamar yadda malaman hadisi in suka zo Rahawaihi sai su ce Rawiyatu. Ba sa cewa Rahawaihi, sai su ce Rawiyatu kawai. Amma ahlul lugha, amma waɗanda suke bincike dangane da Larabci ko karanta Larabci kawai, fa yaquluna, su sai a ji suna cewa Buwai, Rahawai, Sibawaihi. Jama'a, kun fahimta da kyau? Kaga an bambance maka ko? To don kada wani ya ce a ya ji a cikin tarihi da nake ta kawowa na daular Ismailiyawa ina cewa Banu Buwai, har ina cewa Buwai Hawa. A'a, ai dama nan muna karanta Larabci ne, ba isnadi ba ne, ba hadisi ba ne. Kaji na ɗaya. Na biyu kuma, wannan sunan ya dace da su. Dama malaman hadisi galibi suna ne suke gadashi saboda iyayenka Farisawa ne, kamar Sibawaihi, kamar Sibawaihi. Innama abin da ya zo kafin waihi ɗin yakan kashe ma'anar waihi ɗin, kamar Sibawaihi. Me yasa ke kiran shi Sibawaihi? Saboda an haife shi akan hanya. Ma'anar shi da Farisanci, wanda aka haifa akan hanya. Mana mahaifiyar shi na cikin tafiya, naƙuda ta zo, sai aka haife shi. To ire-iren waɗannan sunayen, malaman hadisi sai suka tabbatar sunaye ne na Farisawa. Kamar yadda yanzu akwai sunan da zarar ka ji shi ka san sunan Hausawa ne. Akwai sunan da da zaran ka ji shi ka san na Bare-bari ne. Da zaran ka ji wannan sunan ka san na Fulani ne. Akwai irin waɗannan ko? To duk inda aka ji wai, wai, wai a sunaye ko, to suna ne na ainihin Farisawa. To kuma Allah ya albarkaci Farisawa da malaman hadisi masu ɗimbin yawa da muminai da salihan bayin Allah, kamar yadda hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari, da Manzan Allah ya karanta Suratul Juma'a, ya karanta ayar da Allah yake cewa wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim. Da Allah ya siffanta wasu mutanen kirki, sai kuma ya ce akwai wasu mutanen kirki waɗanda har yanzu ba su zo sun haɗu da waɗancan ba tukuna. Lamma yalhaqu bihim, ba su zo ba tukuna, amma za su zo. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai nuna Salman Farisi, sai ce wannan ne da dangin shi. Sai ce kun ga waɗannan mutanen da shi da danginsu, idan imani yana a jikin tauraruwar Surayya, tauraruwar Surayya a cikin technology suna cewa the most distant star, ita ce tauraruwar da tafi kowace nisa. To da imani a can yake, Manzan Allah ya ce lana lahu rijalun min haula, wannan da shi da dangin shi sai sun je sun tabo. Dubi tarihin shi Salmanul Farisi, dubi gwagwarmayar da ya biyo.
Kafin ya kawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Farisawa, ina ne Farisa? Farisa wani babban yanki ne wanda ya haɗo ƙasar Asbahan da ƙasar Shiraz da ƙasar Nesabor da duk wannan yanki wanda a yau ake cewa Iran, da yanki mai yawa na Iraq, da yanki mai yawa na Afghanistan da Turkistan da makamantansu. Don haka kaga su Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, dukkansu Farisawa ne gaba ɗayansu. Yankin ƙasarsu yana cikin Farisa ne, dukkansu Farisawa ne. Domin shi wannan hadisin in ka zo fassara shi, ba za ka fassara shi da yadda Farisa take a zamaninka ba, sai ka fassara shi da yadda Farisa take a zamanin Annabi. Yana daga cikin ƙa'idar fahimta hadisi. Misali, yanzu ka ɗauko wani ƙasar Sardauna yana magana dangane da Sakkwato, sai ce garin Anka na daga cikin yankin Sakkwato. To yanzu kaga in kai ɗan bana bakwai ne da suke koya maka social studies, to yanzu sai ka ce Sardauna ya yi kuskure, sai ka ce a ai Anka ba Sakkwato ba ce, ai Anka Zamfara ce. Sai a ce a kai ɗan bana bakwai, ai a zamanin shi babu wata jiha mai suna jihar Zamfara. Saboda haka za ka fassara Anka ne da yake cewa ta Sakkwato a yadda zamanin shi yake. A zamanin Sardauna, hatta gari irin Kwantagora ina ce? Sakkwato ce. To yanzu in Sardauna ya tashi sai ya ce maka Kwantagora da ke jihar Sakkwato. To yanzu dan social studies na primary 4 sai ya ce a ai Kwantagora Niger State ne, sai a ce yi shiru, baka iya fassara ba. Ko kun fahimta? Saboda haka sanda Annabi ya faɗi falalar Farisa, Farisa ba ita ce Iran ta yanzu ba. Manyan garurukan da suka shiga Farisa, Iran ta yanzu ma, ƙwaya biyu ne waɗanda a zamanin Annabi yake magana, su ne da Shiraz da kuma Asbahan. Amma yanzu yankuna irin su Harra da makamantansu, dukkansu suna ƙasashe ne irin na su Afghanistan, Turkistan da makamantansu. A ƙarƙashin wannan, kun ga Buwai Hawa da muka yi magana a kansu a baya, 'yan Ismailiya, waɗannan sai ka kira su da Buwai Hawa saboda dama tarihi ake karantawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, halinsu da suka shiga na aƙidar batiniya ta kafirci ta dace da ka kira su da kururuwar shaidan ɗin. Saboda haka sai ka bar su a boya. Amma tare da haka, abin da nake so ku fahimta a nan shine, dukkanin inda dai ka ga waiha a cikin isnadi ko, to ka mai da ita wayyatu kawai, ka ce Albani ya karantar da kai. Haka malaman hadisi suke yi. To kun ga wannan na daga cikin maganganun da jiya nake faɗi. Yanzu idan ka zauna a gida, saboda ka ji an sa Sharhu Sunna, sai kai kuma ka ce kai a gida za ka yi nazari, yanzu za ka iya fahimta waɗannan abubuwan? To shi yasa waɗannan littafan koyan su ake, jama'a. Shi yasa ba wa'azi kaɗai muke ba, a'a, muna wa'azi. Shi yasa ka ji yau na zage na yi wa'azi akan sallah, na yi wa'azi akan zakka, akan ciyarwa, akan kaza. Amma muna karantar da littafin ne, don haka muna son a koyi karatun ne don kai ma ka je ka karantar. قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن علي ابن محمد ابن علي بوية الزراد البخاري، أخبرنا أبو القاسم علي بن أحمد الخزاعي، حدثنا أبو سعيد الهيثم بن كليب ابن سريج بن معقل الشاشي قال أنبأنا أبو أحمد عيسى بن أحمد العسقلاني قال أخبرنا يزيد بن هارون قال أخبرنا كهمس بن الحسن. Haka ake karanta wannan wurin, Kahamas. Kahamas sunan malami ne. An Abdullahi ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mara. Akwai wata nuskar da ya ce Ya'mura ko, amma dai Ya'mar shine abin da ya firaje. Yahaya dan Ya'mar tabi'i ne. Ba gyara fa za ku yi ba in na ce akwai wata nuska, ai ba ina cewa kuskure ne da ya zo da Ya'mura ba, a'a, ina fata an gane. Tabi'i ne Yahaya dan Ya'mar. Kala ya ce Kana awwala man takallama fil qadri, ya'ni bil Basra, Ma'abadin al-Juhani. Farkon wanda ya fara musun ƙaddara, wato a Basra, a yankin ƙasar Iraq, shine wani mutum mai suna Ma'abadun al-Juhani. Zan zo in kawo muku tarihin shi insha Allah. Yayi musun ƙaddara, za mu ji.